Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran dare na Matashiya TV. Farko ga muhimman kanun su. Gwamnatin tarayya ta musanta batun ƙarin kuɗin wutar lantarki a ƙasar. Kotu a Abuja ta aike da tsohon shugaban hukumar inshorar lafiya ta ƙasa gidan ajiya da gyaran hali na Kuje kan zargin aikata almundahana. Wasu 'yan bindiga sun yi garkuwa da wani basarake a jihar Edo, yayin da wasu 'yan bindigar su ma suka yi garkuwa da wasu mutane a jihar Taraba. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran dare na Matashiya TV. A yau muna Litinin 4 ga watan Sha'aban shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 3 ga watan Fabrairun shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ga cikakkun labaran. Gwamnatin tarayya ta musanta jita-jitar cewa za a yi ƙarin kaso 65 cikin ɗari na kuɗin wutar lantarki a ƙasar. Mai baiwa shugaba Tinubu shawara kan makamashi Olu Oruwolo ce ta tabbatar da wato ta yi ƙarin bayani akan batun ƙarin kuɗin wutar lantarki a yau Litinin. Sanarwar ta ce babu ƙanshin gaskiya a cikin batun, inda aka yi kuskure wajen fassara bayanan da aka fitar a kan batun ƙarin kuɗin wutar. Sanarwar ta bayyana cewa gwamnatin tarayya na ƙoƙari wajen mayar da hankali akan inganta ɓangaren wutar lantarki don sauƙaƙawa al'ummar ƙasar daga ƙarin da za su gaza a kansa. Kazalika ta ƙara da cewa gwamnatin ta tarayya na cike giɓin da ya yi saura, inda take ci gaba da bayar da tallafi domin samun damar rarraba hasken wutar lantarki ga al'umma. Sanarwar ta bayyana cewa babu wata aniya ta ƙarin kuɗin wutar lantarki ga 'yan ƙasar, inda kuma gwamnatin za ta bayar da tallafi da ya haɗa da sanya mita, tallafi na musamman, warware basussuka da kuma samar da makamashi na zamani a ƙasar. A nan kuma babbar kotun tarayya da ke Abuja ta bayar da umarnin aikewa da tsohon shugaban hukumar inshorar lafiya ta ƙasa NHIS, Farfesa Usman Yusuf, gidan ajiya da gyaran hali na Kuje. A yayin zaman kotun na yau Litinin, alƙaliyar kotun mai shari'a Chinyere ce ta bayar da umarnin bayan hukumar yaƙi da masu tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC ta gurfanar da shi a gaban kotun bisa laifin aikata almundahana. Bayan gurfanar da shi da EFCC ta yi a kotun, Farfesa Usman ya musanta dukkan zarge-zargen da ake yi masa bayan karanto masa tuhume-tuhumen. Lauyan wanda ake ƙara OI Habib ya roƙi da kotun ta bayar da umarni a ci gaba da tsare shi a ofishin hukumar EFCC har zuwa lokacin da za a shigar da buƙatar bayar da beli. Bayan roƙon lauyan nasa, mai shari'a Chinyere ba ta amince da buƙatar lauyan nasa ba, inda ta ce dukkan wanda aka gurfanar a gaban kotu ya bar hannun EFCC ya koma ƙarƙashin ikon hukumar gidan gyaran hali. Kotun ta kuma ɗage sauraron shari'ar zuwa ranar 12 ga watan nan na Fabrairun da muke ciki. EFCC dai ta gurfanar da Farfesa Usman ne sakamakon bayar da kwangila ba bisa ƙa'ida ba, tare da aikata zamba da almundahana a lokacin yana shugabancin hukumar a shekarar 2016 zuwa 2017. A nan kuma ƙungiyar masu gidajen mai a Najeriya sun fara sayo mai daga matatun mai na Warri da Fatakwal a Najeriya. A wata sanarwa da mai magana da yawun ƙungiyar na ƙasa Joseph Obel ne ya fitar a jiya Lahadi, ya ce musanta raɗe-raɗin da ake yi a kan cewar matatun ba su dawo aiki ba yadda ya kamata. A cewar sa, mambobinsu a yanzu haka suna ɗauko man fetur da kalanzir kai tsaye daga matatun na Warri da Fatakwal, sannan suna ɗauko sauran dangogin kamar su dizal da sauran sinadaran da ke cikin gurɓataccen mai. A baya ƙungiyar ta tabbatar da cewa Farashin man fetur zai sauko ƙasa warwas sakamakon dawowar aikin matatun mai na Warri da Kaduna, mallakin kamfanin mai na ƙasa NNPCL a Najeriya. Ko a makon da ya gabata sai da matatar mai ta Dangote ta rage farashin litar mai, wanda ta dawo siyar da shi akan ₦890 kowace lita, maimakon ₦950 da ake sayarwa a baya. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana min ra'ayinku akan labaran shirye da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran zai ɗora.
A madadin Majalisar Koli ta Addinin Musulunci a Najeriya ƙarƙashin jagorancin mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku, na gayyatar dukkanin musulmin Najeriya baki ɗaya na kowace ƙabila da harshe domin halartar taron makaranta Alƙur'ani na Najeriya.
Radiyallahu anhu wa radwanu zalika liman khashiya rabba.
سنقرئك فلا تنسي إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفي فليسرك لليسر.
وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا.
قل هو الله أحد الله الصمد.
لم يلد ولم يولد.
ولم يكن له كفوا أحد.
ووجد الله عنده فوفيه حسابه والله سريع الحساب.
Taron zai tara alarmomi da hafizai, ɗalibai da malamai, makaranta da marubuta littafi mai tsarki daga tsangayu da islamiyu na yankuna kuma na kowane harshe domin baje basirar baiwa da musulmin Najeriya ke da ita a ɓangaren. Kawar da bambance-bambancen aƙida da dunkulewar musulmi waje guda da samar da haɗin kaina daga cikin manufofin taron. Taron dai zai gudana ne a babban filin wasa na ƙasa wato Moshood Abiola da ke birnin tarayya Abuja a ranar Asabar 23 ga watan Sha'aban shekara ta 1446, daidai da 22 ga watan Fabrairun shekarar 2025 da muke ciki. Ziyarci shafin na yanar gizo www.nigeriaqur'anconvention.com domin yin rajista. Shiga yanzu ku yi rajista domin zama cikin masu karantawa ko rubutawa ko kuma zuwa domin shaida yadda taron zai gudana. Alƙur'ani dai shine littafi ɗaya da ya zo da addini ɗaya kuma ga al'umma ɗaya. Saƙon gayyata ne daga Majalisar Ƙoli ta Addinin Musulunci ƙarƙashin jagorancin mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku.
To madalla, barkanmu da dawowa. Ƙungiyar ɗaliban na wato ta Najeriya ta nesanta kanta daga shiga zanga-zangar da ƙungiyar ƙwadago za ta jagoranta sakamakon ƙara kuɗin kiran waya da na data da aike da saƙonni. Mataimakin shugaban ƙungiyar na ƙasa Mu'azu Hena ne ya bayyana hakan a yayin taron manema labarai. A cewar ɗalibai, ba za su shiga zanga-zangar da ba za ta amfani wato ba za ta amfane su ba kai tsaye. Ya ce babban ƙalubalen da suke yaƙi da shi bai wuce tsadar rayuwa da tsadar kayan abinci ba, sai kuma matsalar tsaro a ƙasar. Ya ƙara da cewa zanga-zangar da za a yi ba za ta amfani ɗalibai ba domin ba ta shafe su ba. Sannan ya yi gargaɗin kan cewa zanga-zangar da za a yi ba za ta haifar da ɗa mai ido ba. Haka kuma ya buƙaci gwamnati da ta duba matsalolin da ɗalibai ke fuskanta tare da magance su, da kuma duba babbar hanyar wato Numan zuwa Yola zuwa Gombe wanda ta lalace ta wato wanda wato lalacewarta ta sake rasa rayukan mutane da dama. Wasu 'yan bindiga sun hallaka wani mutum guda tare da yin garkuwa da wasu mutane tara a wani hari da suka kai ƙauyen Fijore da ke cikin ƙaramar hukumar Lau ta jihar Taraba. 'Yan bindigar sun kai harin ƙauyen ne a tsakar daren ranar Asabar ɗin da ta gabata da daddare. Maharan sun shiga ƙauyen ne wanda ke kusa da ƙauyen Jimilari a kan hanyar Jalingo zuwa Yola da misalin ƙarfe 2 na daren ranar ta Asabar. Harin na 'yan bindigar ya sanya mazauna yankin tserewa zuwa cikin daji domin tsira da rayukansu. Tun bayan sace mutanen, maharan ba su kira 'yan uwan waɗanda suka sace ba domin neman kuɗin fansa. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar SP Usman Abdullahi ya tabbatar da faruwar lamarin.
Ya ce jami'an su na ƙoƙarin ceto waɗanda aka sace. A nan ma wasu 'yan bindiga sun yi garkuwa da sarkin masarautar Udo Igore Friday Onoji da ke ƙaramar hukumar Ebonyi ta jihar Edo. 'Yan bindigar sun yi garkuwa da sarkin ne a gurin wani daji da ke tsakanin ƙauyen Ubija da ke kusa da Rest House Junction da ke ƙauyen na Udo. Wasu rahotanni sun bayyana cewa 'yan bindigar sun buɗe wuta inda suka hallaka wani mai babur a lokacin da suka tsere da sarkin. Wata majiya a yankin ta ce 'yan bindigar sun kuma haɗa da wasu mutane biyar a yayin garkuwa da sarkin. Amma majiyar ta ce guda daga cikin mutane biyar ɗin da maharan suka yi garkuwa da su tare da sarkin ya kuɓuta daga hannun maharan ya dawo gida. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Moses Yamu ya tabbatar da faruwar lamarin ga manema labarai. A cewar rundunar, ta samu rahoton wato yin garkuwa da sarkin da mutanen ne a gurin wani matashi mai shekaru 21. Kakakin ya ƙara cewa basaraken na kan babur ne a matsayin fasinja akan wata hanya wadda ba a cika bin ta ba zuwa wato ba a cika bin ta ba, inda 'yan bindigar suka yi kwanton ɓauna suka harbe matuƙin babur ɗin sannan suka tsere da sarkin. Yamu ya ce kwamishinan 'yan sanda na jihar Betry Onyemaechi ya bayar da umarnin aikewa da jami'an tsaro na musamman zuwa yankin da lamarin ya faru domin ganin sun kuɓutar da basaraken da sauran mutanen. Masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen labaran na Matashiya TV. A madadin editan da ta ce su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad ta nake cewa mu kwana lafiya.